La'akari da yadda zamani ke sauya fasalin sauƙaƙa hanyoyin girbar abin da aka shuka ninkin-ba-ninki, ya sa masana a kullum ke zurfafa bincikensu. Uwargidan Shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta shirya wani taron ba da horo ga iyaye mata da matasa kan dabarun noma a zamanance da kuma yadda za a alkinta abin da aka samu. Mai ɗakin gwamnan jihar Borno, Dr. Falmata Umara Zulum da ta wakilce ta, wacce ita kuma ta samu wakilcin kwamishinar harkokin mata Hajiya Zuwaira Gambo, ta ce a ƙarshen taron za a ba da tallafin kayan noma ga mahalarta taron.
Makasudin wannan taro shine matan shugaban ƙasa, wato mai girma Senator Oluremi Tinubu CON, a ƙarƙashin foundation ɗinta na Renewed Hope Initiative, ita ta ba da wannan dama da tallafi kuma a tara mata da maza da samari a koya musu fahimta akan harkar noma.
Kwamishinan harkokin noma na jihar Borno, wanda sakataren dindindin na ma'aikatar Dr. Ahmad Tijjani ya wakilce shi, ya bayyana tanade-tanaden da gwamnatin jihar ke yi don ganin an cike giɓin da akwai a ɓangaren noma wanda ya samo asali daga matsalolin tsaro.
So makasudin wannan taro daman shine a sami mata da samari a yi musu training, watan a koyar da su harkar noma na zamani. Idan an koyar da su wannan harkar noma na zamani, sai a ba su kayan noma kyauta. Wannan kayan noman ya haɗa da iri da takin zamani da maganin ƙwari, duk kyauta.
Idan mahalarta taron suka yi amfani da kaifin basirar da suka samu, za su ribaci cimakar da har sun kai kasuwa sun sayar don buƙatun yau da kullum, a cewar Dr. Tijjani Ahmad.
Wanda Allah ya sa sunan shi yana cikin wayannan, da Allah da Annabi ya ƙoƙari ya amfani da wannan damar da Allah ya bashi. In akwai wani abu da bai gane ba, su wannan ƙwararru da muka kawo suke musu lecture ɗin nan za su bar lambobin wayansu. Idan bai gane ba, ya kira su. Idan ya kira su, za su mishi bayani dalla dalla, insha Allah.
Masu hikimar magana dai na cewa kowa ya bi zamani ya huta. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.